Gwamnatin Najeriya ta sanar da wani babban sauyi a fannin ilimi, inda ta soke tsarin raba makarantar sakandare zuwa Junior Secondary School (JSS) da Senior Secondary School (SSS). A cewar Ministan Ilimi na Najeriya Tunji Alausa, sabon tsarin zai maye gurbin tsohon tsarin ilimi na 6-3-3-4 da aka fara amfani da shi tun shekarar 1982, inda yanzu za a koma tsarin shekaru 12 na ilimi bai ɗaya ba tare da katsewa ba. Alausa ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa a Abuja, inda ya ce a ƙarƙashin wannan tsari kowane yaro zai kasance wajibi ya kammala shekaru 12 na ilimi kafin ci gaba da sauran matakan karatu. Sai dai sanarwar ta haifar da mabambantan ra'ayoyi daga iyaye, malamai, masana ilimi da sauran masu ruwa da tsaki a fannin ilimi. Masu goyon bayan tsarin sun ce zai taimaka wajen faɗaɗa damar samun ilimi, rage yawan ɗalibai da ke barin makaranta, tare da tabbatar da cewa yara sun kammala aƙalla shekaru 12 na karatu. Sai dai wasu masana sun nuna damuwa kan ko gwamnati ta shirya aiwatar da sauyin yadda ya kamata, musamman ma ta fuskar isassun kuɗaɗe, gine-ginen makarantu, ƙarin malamai da kuma inganta manhajar karatu. Salis Lawan, Explorer Hausa.